Albarkan irin waɗannan malamai masu albarka. Da yawan wayannan kalmomi nake gabatar da shi malaminmu Malam Nuhu Talata Mafara, mu tarbe shi da ƙwalla salati wa sayyidina Rasulullahi. Ma salawatullah ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Kowa ya zauna. Yanzu kowa ya zura mai ido, ya ƙwara mai ido ƙuru-ƙuru. Shi ko ya tashi ya yi man kirari, ya ce ni kaza ne, ni kaza ne. Yanzu wanda bai taɓa ji na ba yana so ya ji, to a za a yi, a za ta kwashe. To ko cikin almajiran Maulana sai Zakzaky, ni ɗan ƙaramin su ne, ɗan auta. Amma dai muna godiya ga Allah da Allah ya sa muna cikin wanda na yi karatu gaban malam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيع قلوبنا أبو القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في أرضه، عجل الله تعالى فرجه الشريف. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب، رب زدني علما. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا رحمة للعالمين. السلام عليك يا شفيع المشفع. السلام عليك يا محمد رسول الله. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To wannan taro namu mun haɗu domin maulidin mai girma ɗan mai girma, babba ɗan babba, ɗan gatan Allah, babban masoyin Allah, wanda don shi Allah ta'ala ya yi duniya, kuma don shi Allah ta'ala ya yi lahira, mai suna Mimun Ha'un Mimun Dalun, Muhammadun Rasulullah. Dukkanin mu taronmu a nan, ina kira gare mu maza da mata, kowa ya kyautata niyya ce. Ka yi niyyar ka zo domin ka yi musharaka, ka yi tarayya da mu wajen girmama annabi. Kar ka sha sanyin banza. Domin ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Action must be judged according to intention. Therefore, each man should receive according to what he intended. Sanadai dukkanin ayyuka sai da niyya, kuma kowane mutum ana yi masa sakamako da abin da ya niyya. Asalin wannan hadisi, wani sahabi ne yake neman wata sista, ‘yar uwa. Ya yi wanka, ya yi fulishin ɗin takalmansa, ya sa hularsa ya kai ta 70, ya fesa turare, ya je gidansu wajen hira.
Ko da ya je sai mahaifanta suka ce, baka da labari, ai ta bi shugabanku ta yi hijira. Ashe shi duk bayanin da aka yi na hijira da ya hijira ba. Sai ya ce ashe ko hijira ta cin mai. Ya kama hanyar hijira da Makka zuwa Madina kilomita 450. Yana Madina zaune ga majalisin manzon Allah. Sai manzon Allah ya karanta wanga hadisi ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yamkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kaga manzo Allah ya ce duk wanda hijirarsa ta kasance saboda Allah da manzo, to sakamakon hijirarsa na wajen Allah da manzo. Wanda kuma hijirarsa ta kasance da duniya yusibuha, domin duniya ya same ta, yaji an ce Madina an kafa gwamnatin musulunci kuma komi ya kankama, ya ce to bari ko mu tafi mu samu. Kaga in ya samu duniya shikenan, in bai samu ba shikenan. A wai ra'atin yankihuha, ko dan wata mata ya aure ta, sai manzo Allah ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, sakamakon hijirarsa na wajen inda ya niyya. Tambaya, wannan sahabi don me ya hijira? Saboda sista. In ya aure ta shi a sakamakon hijira, in bai aure ta ba zero yake behind decimal point, bai da lada ga Allah. Saboda haka ko turo ka an kai don ka ji niza mu faɗi, to ka kyautata niyya, kada ka sha sanyin banza, don mala'iku suna tare da mu kuma suna ganin abin da muka yi. Kuma yadda ka san masu bidiyo suna bidiyotin, to haka za a bidiyo gobe kiyama na masoya annabi a garin Rinji. To wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, samuwar sama jarabawa ce, domin farkon hasken da Allah ta'ala ya fara halitta shine haske na ruhin manzon Allah. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam menene farkon abin da Allah ta'ala ya fara halitta? Qala inna awwala ma khalaqa Allahu huwa nuri. Farkon abin da Allah ta'ala ya fara halitta shine haske na. A wani hadisi an tambaye shi mata khuliqta, yaushe aka halicce ka? Sai ya ce khuliqtu wa adamu bainar ruh wal jasad. An halicce ni, Adamu yana tsakanin gangan jiki da ruhi. Yace kuma kafin a halicce shi an halicce ni da shekara 14,000. Yayin da aka halicci annabi Adamu alaihi salatu wassalam, wannan haske na ruhin manzon Allah sai Allah ta'ala ya ɗauke shi yasa cikin jikin annabi Adam. Ta yi wani ya ce to shi hasken manzon Allah da wani haske Allah ya halicce shi? Sai in ce da hasken Allah. Ya faɗi ya ce khalaqani Allahu min nuri, Allah ta'ala ya halicce ni daga haskensa. In ka karanta muqarratut tauhid zaka ji an ce mala'iku khalaqahum min nuri, an halicce su daga haske. La ya'kuluna wa la yashrabuna wa hum ibadullahi muqarrabuna. To da wani haske aka yi su? Da hasken manzon Allah. Saboda haka yayin da aka halicci babanmu annabi Adamu, sai Allah ya sa ruhi na hasken manzon Allah cikin jikinsa. Duk rayuwar da annabi Adamu ya yi alaihi salatu wassalam, to yayi ne tare da annabi. Yayin da zai barin duniya sai Allah ya cire wannan hasken na manzon Allah, sai ya sa cikin ɗansa Shis, wanda Bahaushe yake ce mashi ito. Shi ma da ya gama rayuwa sai Allah ya cire. Haka an kai ta intiƙali min jasadin ɗahira ila arwahi ɗahira ila jaddihi Abdul Muttalib. Ruhin manzon Allah ya rinka intiƙali daga wanga jiki mai tsarki zuwa ga wanga har zuwa kakansa Abdul Muttalib. Kuma Qur'ani ya tabbatar mana da wannan.
Allah ta'ala yana cewa allazi yaraka hina taqumu wa taqallubuka fis sajidina, shine wannan da yake ganin ka lokacin da kake tsayuwa kana ibada, wa taqallubuka fis sajidina, da jujjuyawa ka a cikin masu sujada. To lokacin da ruhi yake ga kakansa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ya roki Allah, ya ce Allah ka bani 'ya'ya maza guda 10, kuma in ka bani su zan baka guda. To sai Allah ya bashi 'ya'ya maza guda 10. Daga cikinsu akwai Sayyidina Hamza, akwai Abu Lahabi, akwai Abu Talib, akwai Harisu, akwai Sayyidi Abdullah baban manzo Allah. Saura kuma ta yake yi karatu. Ba ai ba ido za ka samu ba zako zako da sai na kawo masu. To yayin da Allah ya bashi guda 10, me ya rage masa tun da yawa Allah alwashi? Mu'aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika da alƙawari, haƙiƙa alƙawari ya kasance abin ambato, abin tambaya. To sai ya tara 'ya'yan guda 10 nashi, ya yi ƙuri'a. Sai ƙuri'a ta faɗa ma baban manzon Allah Sayyidi Abdullah. Shi kuma ya ji bai iya ba da shi. Sai ya tafi ga danginsa ya tara su ya ce to ga abin da nawa Allah alƙawari, in ya bani maza 10 zan ba da guda, amma ga shi ƙuri'a ta faɗa ma Abdullahi, ni kuma ban iya ba da shi. Sai suka ba shi shawara suka ce to ka samu raƙumma guda 10 ka gwama da ruhin Sayyidi Abdullahi da raƙumma 10. Sai ya sai raƙumma 10 ya gwama, aka yi ƙuri'a ta faɗa ma Sayyidi Abdullah. Ya gaya musu to na yi abin da kun kai ko ka ce in, amma ga halin da ake ci. Suka ce ka ƙara wasu. Dama yana da raƙuma ya ɗebo 10. Nawa annan? Aka sake ƙuri'a ta faɗa ma Sayyidi Abdullah. Haka ya ta ƙara raƙuma har suka kai 50, ana ƙuri'a tana faɗa ma Sayyidi Abdullah har suka kai 80. Sai da ya zuba raƙumi 100 sannan aka yi ƙuri'a ta faɗa ma raƙuma. Ya fanshi rayuwar Sayyidi Abdullah da raƙuma guda 100, ya soke su gaba ɗaya aka raba ma fuqara'u da masaki. Sayyidi Abdullah lokacin da yana saurayi, 'yan matan Larabawa a garin Makka kowace tana son ta aure shi, saboda akwai wani haske da ake gani ga fuska te wanda duk samari Larabawa ba su da shi. Amma sai Allah ta'ala ya azurta Aminatu bintu Wahab da aurensa. Yayin da ta samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka bar ganin wannan hasken ga Sayyidi Abdullah, saboda ya yi intikali ya cira ta daga gare shi ya koma gawa ga Nana Aminatu. Annabi yana da wata 3, wasu malamai sun ce wata 4, babansa ya rasu, Sayyidi Abdullah. Saboda haka Nana Aminatu mutahassisina masu bincike sun gane cewa ita ce mahaifiyar Annabi. Wasu suna neman ta su kashe don ga ta haife shi, amma haka Allah ya koya abu har sai da Allah ta'ala ya sa ta haifi wannan bawan Allah, shine Muhammadu Rasulullah. Daren haihuwa ta yi, mutanen Makka sun ga abubuwa na mamaki. Misali, an ga garin Makka ya haske da haske, ba irin wannan hasken ba, domin hasken da ya bayyana in allura ka ta faɗi kana ganin ta. Har ma take cewa na ga mutanen Basara suna cin kasuwa, ina ganin wayan jajayen raƙuma a cikin kasuwar. Kuma Basara tana cikin ƙasar Iraki, amma daga Makka kuma cikin gidan Take ganin su suna cin kasuwa. Kaga wannan mu'jiza ce. Kuma wannan daren Allah ta'ala ya rufe sama, shedannu ba su da ikon su ji magana. Sannan safiya ta waye, ta haifa manzon Allah, ta faɗi da bakinta mai albarka, take cewa na haife ɗana ya fito yana mai sujada. Bayan ya gama sujada, rafi'an yadayhi ila sama'i wa yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, cewa na shaida babu abun bauta sai Allah kuma ni manzon Allah. Wannan da bakinsa ya faɗi, wanda ga al'ada ba a san jariri ya magana ba, amma manzon Allah ya yi, kuma saboda ya yi tabbai. Kuma ba wani wata ingozoma wadda ta wa annabi wanka na jarinta, saboda bai hito da ƙazanta ba. Sannan ba a yi mai yankan cibi ba, da yankan cibi ya fito. Sannan kayan jarinta ne ba kasuwa aka sayo ba, mala'ika Jibril ya zo da su daga aljanna. Sannan ba wani wanzami da ya masa kaciya, da kaciya ya fito. Sannan da sunansa ya fito. Ta ce na ga wani haske gefe na, mai kira yana kira a cikin haske yana cewa samihi Muhammad, samihi Muhammad, ki ambace shi Muhammad. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haƙƙi ne duk an ka ambaci sunan manzan Allah mai masa salati. Ya zo a hadisi manzan Allah yana cewa zayyanu majalisakum bis salati alayya fa inna salatukum alayya nurun lakum yawmal qiyamah. Ku ƙawatar da mazaunayanku da salati gare ni, haƙiƙa salatin ku gare ni haske ne gare ku gobe kiyama. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A wani hadisi manzo Allah ya ce duk wanda ya ji an ambaci sunana bai mini salati ba, to haƙiƙa ya mini ruwa. Kuma ban tsammanin cikin garin Rinji akwai marowata annabi. Man zukira ismi inda huwa lam yusalli alayya faqad bakhila. Manzo Allah ya ce duk wanda an ka ambaci sunana a wajen sa ya jiya bai man salati ba, haƙiƙa mini ruwa. Sannan ana son in za a salata annabi ba na jin yunwa za a yi ba ko na ragganci, ɗaukaka sauti za a yi. Manzo Allah ya ce irfa'u aswatakum bis salati alayya fa innaha tashabu bin nifaq. Ku ɗaukaka sautotukan ku da salati gare ni, yana tafi da munafuci. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To daga cikin adab ladubba na haihuwa, idan aka haifi yaro mustahabbi ne a yi mai kiran sallah ga kunnensa na dama, a yi masa iƙama ga kunnensa na hagu. Wannan kafin ma a yi masa wanka ko kuma bayan a yi masa wanka. Wannan kiran sallah da iƙama yana zama garkuwa gare shi daga sharrin shedan. Mu fahimci wannan. Kuma an so a kai shi ga wani malami bawan Allah da dabino, a ba malamin dabino ya tattauna ya sa masa ga bakinsa saboda neman tabarruki albarka, kuma a ce masa addu'a. Sahabban manzon Allah sun kasance idan suka haihu suna kai jinjiri zuwa ga annabi. Manzon Allah ya tattauna dabino ga bakinsa, yawon annabi su haɗu da yawon wannan yaron kafin ya sha nonon mahaifiyarsa saboda neman tabarruki. To wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya rayu a gari biyu. Ya shekara 53 Makka, ya shekara 10 Madina. Kuma kamar yadda muka sani, shi wannan manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, Allah ta'ala shi ne wanda ya bayyanar da manzancinsa kafin ya bayyana.
Domin Yahudawa sun kasance suna tawassuli da shi, suna fatan Allah ta'ala ya sa ya bayyana cikinsu, amma da ya zama da cewa baya cikinsu sai suka kafirci. Allah ta'ala ce walamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi 'alal kafir. Yayin da abin da sun ka sani ya zo masu sai suka kafirce, saboda baya cikin kabilarsu. Su sun ɗauka cikin Yahudawa zai bayyana, amma sai zamana bai bayyana cikin Yahudawa bai bayyana cikin Larabawa. Duk wannan bayani in kana buƙata ka diba tarihin Tabari ko kuma littafin Sheikh Kunduzi Yanabi'ul Mawadda. To alhamdulillah, wannan taro namu mun haɗu ne domin maulidinsa. Ta yi wani ya ce ai watan ya wuce, sai in ce ma ba wani wata da bai da alaƙa da manzon Allah daga cikin watannin musulunci. Ba sai cikin watan Rabiul Awwal ake mauludi ba. Kuma mu maulidi a wurinmu ya wuce maganar sunna, wajibi ne, bai da bambanci da sallar azhar wanda in lokacin ta ya wuce sai kayi kalai. Bai da bambanci da azumin Ramadana wanda in lokacin mutum bai yi shi ba saboda wani dalili to sai ya ranka. Son annabi ba in na ga dama ba ne, son manzon Allah ba sha'awa ba ne, son manzon Allah ba ra'ayi ba ne, son manzon Allah wajibi ne daga cikin wajibai na addini. In kuma baka son annabi ba ruwan Allah da ibadarka. To ta wani ya ce to kana nihin maulidi son annabi ne? Sai in ce alama ce ta son manzon Allah maulidi. Don akwai wani malami da ya ce shi abin da ya sa abba ya mauludi to ya karanta Qur'ani da Bakara hannasu, bai ga inda Allah ya ce a so annabi ba. Shi Bahaushe da ya ce Bakara hannasu, haka ne? Bakara ita ce farkon Qur'ani? Ba ku ba ansa ba. Ina ne farkon Qur'ani? Fatiha. Amma shi Bahaushe zai ce da Bakara hannasu. Wannan malamin da ya faɗo ga magana, jihohi 19 na arewacin Najeriya ba jihar da ba a sa tafsiri ne ga rediyo, hannan jihar Bauchi. Suna ne Sheikh Jafar Adam Kano. Ya halaka al'umma ya wuce, kuma yanzu za a ce mai tashi ka ji abin da ka faɗi. Shi ya ɗauka shi ɗaya adda karatu. Wai duk iya fahimta ta da Ƙur'ani, bidiyo clip ne na gani gashi yana magana, yana cewa duk iya fahimta ta da Ƙur'ani wanda ya ga inda Allah ya ce a so annabi ba, shi na sa abba ya mauludi. Amma ya ga inda Allah ya ce a so ɗaya ne ko? Zai yi Allah ta'ala ya ce a so ‘ya'yan manzon Allah, amma kuma bai ce a so annabi ba. Allah ta'ala yana cewa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a baku ba daga ilimi sai ɗan kaɗan. Kuma Allah ta'ala yana cewa fawqa kulli zi ilmin alim, birbishin kowane masani akwai masanin da ya fi shi. Ba muna ce ma mu malamai ba ne, amma ba wani abu da Allah ta'ala ya ce manzo Allah ya roƙe shi sai ilimi. Allah bai ce annabi ya roƙe shi dukiya ba. Allah bai ce manzo Allah ya roƙe shi aljanna ba. Allah bai ce manzan Allah duk wani abun roƙo, ba wani abu da Allah ta'ala ce manzan Allah ya roƙe shi sai mi ilimi. Allah ce wa qur rabbi zidni ilma. Allah ce ka ce ya Ubangiji ka ƙara mini ilimi. Allah muna roƙonka mu ma ka ƙara mana ilimi. A cikin suratul Shura, sahabban manzan Allah sai isko manzan Allah suka ce ya Rasulallah, da muna bautar gumaka, amma ka zo kai mana wa'azi mun ka musulunta, yanzu Allah muka bauta. Da ba mu sallah, ga mu yanzu muna sallah. Da ba mu azumi, ga mu yanzu muna azumi. Me kaka son mu yi ma? Kamar yanzu a samu wani shehin malami ya karantar da al'ummar garin ga da 'ya'yansu da matansu, duk wata tambaya za a zo gare shi.
Ya yi hidima ko bai ba? Kaga garin ga ɗaya ce ko? To amma shi manzan Allah karantarwa ta Makka ta tsaya. Aha. To amma sai suka ce me haka son mu yi ma? To manzan Allah bai magana akan son rai. Don haka suna jiran mi zai cewa, shi kuma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, bai magana akan son rai sai wahayin da aka yi masa. Don haka sai Allah ta'ala ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Allah ce qul, ka ce da su ya Rasulullah, la as'alukum, ba ni roƙonku, alaihi, akan wanga sako da na isan muku, ajran, lada, illa al-mawaddata fil qurba, sai soyayya ta makusanta zumunta. In har wani abu za ku yi manta, ku so makusanta zumunta na. Qalu man hum qarabatuka ya Rasulullah? Suka ce su wane ne makusantanka ya ma'aikin Allah? Qala Ali, Fadimatu wa abnehuma. Yace da Ali da Fadimatu da 'ya'yansu Hassan da Husaini. Wannan in kana da karatu ka diba tafsirin Durrul Mansur na Imamul Suyuti, zaka ga bayanin a cikin suratul Shura, har da wanga hadisi Ahlus Sunnah wal Jama'a suna rawaita hadisi. Suwa ahlu baiti Rasulullah, Allah ya tabbatar mana son su wajibi ne, bai da bambanci da sallah azhar. Son Imam Ali da Sayyida Zahra da Imam Hassan da Imam Hussein. Kuma duk musuluncin da babu su ba musuluncin da Annabi ya taho da shi ba ne. To tambaya al'umma, zai yi Allah ya ce a so 'ya'yan Annabi amma kuma Allah bai ce a so Annabi ba? Ha? Alhali shi Bahaushe da uba ya fara, ya ce alamar son uba ka so 'ya'yansa, ko ba haka ba? To Allah ta'ala ya gwama abubuwa guda takwas waɗanda ɗan adam ka so, sai ya gwama su da son Allah da son manzon Allah da jihadi. Na farko, ɗan adam yana son a ce yana da mahaifi, uba. Don Bahaushe ya ce uba riga ne. Babanka ko kuturu ne, kana canza. A ƙasar Spain, Andalus, asalin uwayensu kutare na, asalin mahaifansu. Daga baya ne aka yi ta musu allura, ciwon ya warke har suka dawo suka zama yanzu babu kuturta a ƙasar Spain. Amma duk shekara sai sun yi biki na kishin mahaifansu na asali, sai sun yi bikin girmama kutaye, saboda uba riga ne. Kuma idan mutum ya waye gari aka ce bai da uba, ko shugaban ƙasa ne, menene suna ne? Ba ku ba ansa. Shege. Kaga ɗan adam yana son uba, na farko kenan. Na biyu, ɗan adam yana son a ce yana da ɗa. Yadda aka haife ka, kai ma kana son ka yi ni ka haihu. Na uku, ɗan adam yana son a ce yana da mata, kamar yadda ita ma mace tana son a ce tana da ni miji. Na huɗu, ɗan adam yana son a ce yana da yan uwa. Na biyar, ɗan adam yana son a ce yana da dangi. Dan yanzu garin ga an ka ce ka kowa dangi, to wannan credit na ƙarya na faɗi ko gaskiya? Ka gani? Na shidda, ɗan adam yana son a ce yana da canji cikin aljihu, saboda talauci bala'i na. Kadal faƙaru an yakuna kufra, talauci ya kusa ya zama kafirci. Na bakwai, ɗan adam yana son a ce yana da kasuwanci da yake yana cin riba, bai son kasuwanci ne ya kare, ma'ana jari ya kare. Na takwas, ɗan adam yana son a ce yana da gida, concrete building one in town, a ce nashi na, a ce duk garin Rinji ba wanda ya gida irin nashi. Saboda in baka da gida, gidan gado kake, sai dai a ce gidanku, ko ba haka ba? Yawa, ta yi unity house ne mutum 30 a ciki, kaga sai dai a ce gidanku, amma ba a ce a gidanka. Amma gidanka ko gidan kara ne, gidanka, ko ba haka ba ne? To Allah ta'ala a cikin suratul Tauba yake cewa qul in kana aba'ukum Wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadun fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ta'ala ya ce ka gaya musu ya Rasulallah, in kana aba'ukum, idan uwayenku sun kasance, wa abna'ukum, da 'ya'yanku, wa ikhwanukum, da 'yan uwanku, wa azwajukum, da matanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalin iktaraftumuha, da dukiya wadda kuke tsororinta, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwanci wanda kuke jin tsoron karewarta, wa masakinu tardaunaha, da gidajen da kuka yadda da su, ahabba ilaikum, in su an mafi soyuwa zuwa gare ku, minallahi, daga Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa jihadun, da kuma jihadi, fi sabilihi, a tafarkin Allah, fatarabbasu, to ku yi zaman nan, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ta'ala ya zo da al'amarinsa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina, kuma Allah bai shirya da mutane fasikai, don fasikanci ne ka gane gaskiya ka kibi. Muna da hujja ta son annabi ko ba mu da? Farko wa an wajibi mu so Allah, na biyu fa manzon Allah, na uku fa jihadi, don addini bai tabbata sai an yi jihadi. Duk wanda ya ce ma ana iya kafa gwamnatin musulunci ba da jihadi ba, ka ce ƙarya yake. Ba a kafa gwamnatin musulunci da siyasa. Shi na sa Yarima muka ce ƙarya kake, gafara, ba daidai kake ba. Domin akwai principles, musamman wa ga al'umma. Wa abun koyin mu? Ba ku ba ansa ba. Ko ga sallah ɗaya za mu koyi da annabi? Ba ku ba ansa ba. Ko ga azumi ɗaya za mu koyi da annabi? Ga komi. Saboda haka in muna magana kafa gwamnatin musulunci, wa za mu koyi? To matakin farko mi ya fara? Principle na farko shine kira, calling, da'awa yayi shekara 13. Sannan marhala ta biyu, migration, hijira da Makka zuwa Madina. Sannan marhala ta uku, battling, yaƙi. Aka yi Badar, aka yi Uhudu, aka yi sulhul Hudaybiya, aka yi Handaku, aka yi Khaibara, aka je aka gashi nan. Bai bar duniya ba sai da ya yaƙi wanda ake ce magazuwa, wanda ake ce magazuwa, yaƙi 28. Shi a commander in chief of the army forces of Islam. Wannan kadiba littafin Muhammad Rida mai suna Muhammadu Rasulullah. Za ka ga bayani. To duk wanda yake son ya kawo gwamnatin musulunci, ya kalli ce ya annabi sai da ya kira, wa'azi. Yarima ina yi wa'azi? Ba ku ba ansa. Ina yi hijira? Suwa an makiya ne da na kore? Ina yi jihadi? Ina yi Badar ko Uhudu? To ina yi fatahu? To shi na sa yau ina shari'a? Shi abin da muka gaya masa. Shi abin da muka gaya masa a Zamfara, muka ce ba a kafa addinin musulunci sai an bi matakan da annabi ya bi. Annabi matakai guda biyar ya bi. Na farko da'awa, kira. Na biyu hijira. Na uku yaƙi. Na huɗu fatahu. Na biyar musulunci. Kuma Shehu Usman Dan Fodiyo haka yi. Sai da ya yi da'awa, sannan ya hijira da Ɗagal zuwa Gudu, sannan ya yaƙin Tafkin Kwato, ya yaƙin Tsuntsuwa da sauran yaƙoƙan da sai ka diba Tazyinul Waraqat na Shehu Abdullahi Mai Gwandu ko Infaqul Maisur na suna na Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, sannan ka ga fafata da an kai. Sannan ya zo ya fatahin Alƙalawa, sannan addini ya tabbata. Kuma Maulana ya faɗi wani wa'azi, jawabi da ya a filin Babban Dodo Zaria, ya ce ko da za a ce ma Ba zan faɗi sunan da malam ya faɗi ba, domin sunansa ya faɗi gaya. Amma mu za mu faɗi abin da Allah ya bashi. Ya ce ko da za a ce ma Sheikh Zakzaky zai gudu ya bar ƙasa, to za a ce yeho ka ji tsoro, yeho ya ji tsoro, a bashi ruwan maɗaci ya kurkure da na gyambo. Saboda wasu ya nuna malam zai gudu, ya ce muna bisa marhalar farko da hawa. Ya ce kuma wagga marhala ta farko ita za ta kai mu ta biyu, ba mu ne za mu tsallake ba. Ya ce kuma marhala ta biyu ita za ta kai mu ta uku, marhala ta uku ita za ta kai mu ta huɗu, marhala ta huɗu ita za ta kai mu ta biyar har mu yi nasara. Saboda haka so na farko son Allah, na biyu son manzan Allah, na uku jihadi. Don addini bai tabbata sai an kecere ni tsakanin maƙiya da masoya, tsakanin maƙiya Allah da masoya Allah. Don mu sani, wa ma ukhidha bil quwwati la yu'khadhu illa bil quwwa. Duk abin da an ka ansa da ƙarfi bai ansuwa sai da ni. Bature da ya zo ya rusa daular Shehu Usman dan Fodiyo Mujaddadi da lalama yayi, to mu ma sai mun gwada mai ɗiya muke maza, kamar yadda manzo Allah yayi. Saboda ka ji hujjan mu, Allah da kansa ya ce a so annabi. Mai cewa baka ga inda ka ga Qur'ani ya ce a yi maulidi ba, mu muna da hujja. Kuma Allah ta'ala ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, kuma game da ni'imar Ubangijinka ka bayyana. Duk ni'ima ni'ima ce, amma tambaya, akwai ni'imar da ta kai samuwar manzon Allah? Babu. To ita ce muke bayyanawa don mu sani. Akwai mai cewa to ai shi bai maulidi ba, ai bai wa annabi ya bi kansa. Yabon kai jahilci. Man qala ana alimun fa huwa jahilun. Duk wanda ya ce ni malami ne, shi jahili ne. Wa man qala ana mu'minun fa laysa bi mu'minin. Wanda duk ya ce ni mumini ne, ba mumini ba ne. Ba ka yabon kanka ka yi kirari. Amma mun ga yadda sahabban manzon Allah suka girmama shi a zamaninsa sadda yana raye. Jiya na ba da misali inda in yana tafiya yana gaba suna bi, in aka zo wajen hutawa tashi shimfiɗa ta fi ta kowa. Har ma akwai sadda ana tafiya jakinsa alfadari ya yi rihi, Abdullahi ɗan Ubayy ya daɗa hancinsa. Manzo Allah ko da ya waigo ji ana kakat kakat ana cire takubba, sai wani sahabi ya ce sake daɗa hancinka, rihin jakin manzan Allah ya yi kamshin turaren almiskinin ka, in ka isa ka sake daɗa hancinka. Abdullahi ɗan Ubayy ya saki hanci ne, saboda ya tabbatar da sara ne za a yi. Kaga ba ma annabi suke kariya ba, wa suke ba kariya? Jaki alfadari na manzan Allah. Saboda haka kowane zamani da yadda aka girmama annabi. Mu a zamaninmu yanzu za mu yi ado, mu mai da abun kamar ranar Idi, mu sa kaya farfaro saboda ranar farin ciki ce, kamar yadda ranar baƙin ciki kuma muna sa babbakon kaya. Sannan mu fesa turare, mu wa waje ado, a dafa abinci, mu yi kyauta da abin da Allah ya hore mana na arziki. Sannan a yi yabo kamar yadda mawaƙa suka yi bege aka yi wa annabi waƙa. Manzon Allah yana da mawaƙa, daga cikinsu akwai Hassan bin Sabit, akwai Abdullahi bin Rawaha, akwai Ka'ab bin Malik. Don wani da ce muka waƙa cikin addini gaban annabi ayi, har ma da Abdullahi bin Rawaha cikin masallacin Annabi yawa annabi baitotan waƙoƙa, annabi ya ɗauki mayafinsa mai albarka ya mashi kari, ya mai liki. Sahabi Umar ya so ya sai wannan mayafin, ya ce ma Abdullahi bin Rawaha, nawa za ka sayan man da shi? Abdullahi bin Rawaha ya ce baka da kuɗin sayan mayafin da annabi ya mini kari. Wannan yana na a cikin tarihin Ɗabari. Mu muna addini da nishaɗi, ba mu addini na ƙauyawa. Ka san wasu suna addini wai ba a waƙa, ko kuma wasu a yi baitota a ce ka a yi kiɗi.
Ka a yi kiɗi haramun. Akwai wani noma da muka yi can na irrigation, noman rani na shinkafa a Talatan Mafara. To sai ɗan izala ya noma, akwai tsuntsaye da ke zuwa suna mana ɓanna ga shinkafa, sai manoma su samu abin kiɗi suna kiɗi saboda gada tsuntsu ya hau. Wai shi wai kiɗi haramun nan. In tsuntsu ya hau shinkafa sai ce gaba azzaluma, kakki ci ba ta ki ba. To shi tsuntsu ya san wani gaba azzaluma, da ya ga ta ƙi tashi yana gaba azzaluma, kakki ci ba ta ki ba. Da ya ga tsuntsu ya ƙi tashi yana ke ke ke, dole ya buɗo abin kiɗi. In ba haka bai hasarar buhu 50 cikin awa 2. Shi tsuntsu ya ci ya ci halas, bai da haram. Ka gani? Ba mu addini wanda babu nishaɗi. Tun zamanin annabi aka ke. Kadiba Ihya'us Sunna wa Imadul Bid'ati, babin aure. Manzo Allah ya ce fasil bainal haqqi wal batil ad-duff wad darb. Ku rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, shafa da bugu. Mandiri ne aka yi shafa. To an buga mandiri zamanin annabi, gaba ne bai hana. Banu Najjar 'yan mata ne, ƙabilan Najar cikin garin Madina, ana biki suna buga mandiri suna rawa. Manzo Allah ya zo zai wucewa, sai wata zabaya, in nace zabaya ana fahimta, sai wata zabaya ta wa annabi baitin waƙa, ta ce na hannu banin Najar wa ya habbaza Muhammadi. Manzo Allah ya ce wallahi inni la uhibbukunna. Suka ce na hannu banin Najar, mu banin Najar, wa ya habbaza Muhammadi, ga masoyin mu can Muhammadi. Annabi ya ce wallahi ina son ku. Kuma bai ce su bari ba, suka ci gaba da mandiransu. To ina wata magana? Ha? To ai kuna buga ganga. Kasan wani ma ce ai coci mun ka aro waɗanda kayan kiɗa wanda har sa kai, saboda shi bai taɓa ganin su ga musulmi ba sai ga 'yan shi'a. Don haka yana ganin coci mun ka taimakon aro su, tunda kiristoci ka amfani da su coci ko. To ai Bahaushe ya ce kare da kuɗi ne, sai ya je gidan malam ya sha rubutu, ko ba haka ba? To balle mu ba karnuka muke ba, mutane muke, kuma kasuwa aka sai da su. Kai ka zama ba ƙauye kihin rijiya. Kasan shi kihin rijiya ya ɗauka akwai ruwa kogi, ya ɗauka akwai ruwa ƙorama, ya ɗauka akwai ruwa rafi. Ina ya san akwai ruwa? To in ka zama iyakarka garin nan rinji, kai ba ka hita ko ina, to ina tabbatar ma kana ya samun matsala ga addini. Don za a yi wani abu ka ce sam, mu ba haka mun ka ga uwayenmu na yi ba. Radda Allah ta gida ko da ɗaya mai na nayi. Ya ce mu ba mu taɓa ganin haka ba. Wannan ba hujja ba ne. Annabi ake koyi da shi, ba uwaye ba. Ko Laraba ba ce mai koyi da su ba, ko sahabbai ba ce mai koyi da su ba, balle tabi'ina, balle tabi'in tabi'ina, balle wani Albani ko Ibn Taymiyya. Wa aka ce mai koyi da shi? Wacce mai koyi da shi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allah kaseera. Kaji hujjan annabi aka ce mai koyi da shi duk rayuwar mu. Kuma da al'umma mun riƙe manzon Allah ba mu samun matsala. Saboda haka san annabi wajibi ne. Kuma a hadisi manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa walidihi wan nasu ajma'i. Ɗayan ɗanku bai yi imani ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa zuwa gare shi daga rayuwa te da dukiya te da mahaifinsa da mutane gaba ɗaya.
In ka ji ka son wani bisa ga manzon Allah, wallahi baka yi imani ba. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. To wani da ya ji an yi bayani sai ya ce to ya yadda akwai mauludi. In ma ka yadda da akwai mauludi ba bid'a ba ne, to bari mu ƙara iza ka gaba. To kuma duk inda aka mauludi annabi na wurin. Duk inda aka maulidi manzon Allah yana wurin. Sheikh Kwanduzi ya kawo hadisi a cikin littafin sai Nabi'ul Mawadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa man ahabbana ahbabnahu wa man atana atainahu wa man shayya'a mautana shayya'anahu. Manzon Allah ya ce man ahabbana, duk wanda ya so mu, ahbabnahu, to za mu so shi. Wa man atana, duk wanda ya zo muna, atainahu, to za mu zo masa. Wa man shayya'a mautana, duk wanda ya raki matattunmu, shayya'anahu, shi ma in ya mutu za mu raka shi. Dan wa muka zo nan? To manzo Allah yana nan. Sai wani ya ce shi ya yarda annabi na zuwa wurin mauludi, amma tun da shi mutum gudana, to wurin mauludi guda zai ji. Dan yanzu duniya daren nan Allah ɗaya san inda aka mauludi, to kuma duk inda aka yi annabi na wurin. Sai ce a sai dai annabi ya je mauludi ɗaya tun da shi mutum guda ne. To tambaya, an ba shi hujja da hujja ta hankali, logic. Labaran duniya wanda ake karanta a gidan rediyo na BBC, mutum nawa ke karanta su? Mutum ɗaya. Amma kowa ya kama tashar ga rediyo ne birni da ƙauye kuma ya ji shi. Haka ne ko ba haka ba? To idan wannan ya samu wa daraja, ina ta ga extraordinary Muhammadu Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Duk inda aka maulidi annabi na wurin. Sai wani ya ce to me an na maulidi da mata? Mun ji kuna maulidi, me an na addini da mata? A haɗa shinkafa da wake. Shi bai son a yi addini da mata, bai son ya ga uwa ta yi aljanna, bai son ya ga mata ne aljanna, bai son ya ga 'ya'yan da ya haifa mata aljanna, duk danginsa mata bai son ya gane su aljanna, ya son ya shiga aljanna ya ga duk kattana. Eh mana, yana cikin layinmu da mutane a gani wai muna yawo da mata duk inda sun gaje da mata. To haka addini ya cancanci a yi shi da mata. Faɗa man wata rayuwa da aka yi a duniya wadda ba da mace ba. Da akwai gona da ake zuwa, maza ɗaya ke zuwa. Kasuwa da ake zuwa, maza ɗaya ke zuwa. Asibiti, har tuƙin mota. ‘Yan kunan ba ku da mata masu ɗaukar fasinja. A tashar Sokoto akwai direba mace wadda ake wa lodi zuwa Yawuri, a zuba mata fasinja kuma 140 taka taya. Kuma hatta kamfanin, me yasa take haka? Kuma hatta kamfanin Dangote da zai ɗaukar direbobi maza har da mata ya ɗauka. Ga mace na jan tirela kuma ta zo ta wa namiji overtaking. What man can do, women can do better. Abinda mutum namiji ke yi, mace ta yi ne da kyawu. Ka gani duniya kenan. In muka koma ma addini, malaman sunna sun ce wadda ta fara imani cikin al'ummar ga mace ce, Nana Khadija, uwar gidan manzon Allah. Ko ba haka ba? Amma mu a wurin mu wuce nan. Ba ita ce ta fara imani ba, Imam Ali. Don shi tun a cikin kogon Hira ya musulunta, ko kuma in ce ya jaddada musulunci, don bai taɓa sujada ga gunki ba. Shi ne sa ma malaman sunna suke ce mashi karramallahu wajahu. Ka gani?
Sannan ita ce ta fara shahada mace cikin al'ummar da Sumayya. Shugaban ƙasa Abu Jahal shi ya kashe ta a Makka, kuma mijinta shi ya zo na biyu ga shahada, Yasir. Sun haifi ɗa sahabi Ammar radiyallahu anhu, wanda ya yi shahada a yaƙin Siffin ƙarƙashin jagorancin Imam Ali. Kuma annabi ya ce ahalul bagiya su za su kashe shi, fi'atul bagiya. Saboda haka mace ba abin reni ba ce. Kada wani ya ce to don me aka addini da mata? In za ka ga laifi ka ga laifin annabi. Manzo Allah shi ya fara addini da mata, ya hita yaƙi har da mata ne. Nana Aisha ummul mu'minina mata annabi, wurin yaƙi an kai mata ƙazahin zina. Duk da wasu malamai na zamanin ga sun ce 'yan shi'a da suna yi mata ƙazahi, ko ba su ce ba? To in kun ce 'yan shi'a ne mata ƙazahi, ai kun ce ba a samu shi'a ba sai bayan rasuwa annabi. Wani ba Yahudi ya to da shi'a, ana ce mai Abdullahi bin Saba. Sun ce haka ko ba su ce ba? To tunda sun ce zamanin annabi babu shi'a, sai bayan rasuwar annabi an samu shi'a. To wa'anne 'yan shi'a ne zamanin annabi sun kawa na Aisha ƙazai? Ba samu contradiction ba, ba samu tun da walwala ba. Sun ce babu shi'a zamanin annabi. Saboda ana son a ɓata shi'a an ce wani ba Yahudi na to da ita. Kaga yanzu Yahudawa muka bi ko? Ko ba haka ba? To kuma da suna son a ce 'yan shi'a na zagin matan annabi, sai sun ka ce ai 'yan shi'a na yi ma Aisha ƙazahin zina. Kaga abin nasu ma hauka na, ko hankali ba su sa, ba su san ana iya gano su ba. Formula ba ta haɗu ba. Kaji. Saboda haka yana da muhimmanci in ma za ka suka to ka san abin da za ka bari. In kai mai magana wawa kake, mai saurare ba wawa ba ne. To wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, in ma za ka ga laihi ba shi za ka ga laihi ba. Allah ta'ala shi ya ce a yi addini da mata. Ka diba ƙur'ani, duk inda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ku yi kaza, maza ɗaya ce. Ba ku ba ansa. Sallolin da muka yi hamsin salawatu maza ɗaya ka yi. Azumin Ramadana da muka yi maza ɗaya ka yi. Aikin hajji da muka yi maza ɗaya ka yi. Jihadi maza ɗaya ka yi. To ko don ba a da son ranka ba shikenan sai ka ce ba addini ba ne. Tunda kai ka son ka yi addini kai ɗaya maza dukata. In kuna wa'azi ba kowa, ba mace ko guda. Iyaka sun mai da mata bayi su dafa musu abinci, su yi masu hidimar gida. Ko ba haka ba ne? Wannan kuskure ne. Har ma sun ka ƙirƙiro hadisi suka ce annabi ya ce mace al'aura ce, daga gidan miji sai kabari. Wai in an kai mata aure, to in ka ga hito da ita ƙofar gida mutuwa ta yi, sai a ɗauki gawa a kai makabarta. Don Allah aure ya zama mata rahama. Kuma sun ka ce annabi ya ce, to matan annabi da ka hitawa, kun taɓa ganin annabi ya faɗi magana kuma shi bai aikata ba? Ko matan annabi ba su hita? Ba ku ba ansa ba. Annabi yana itikafi, Hafsa mata ta ta kai mai ziyara masallaci. Yana itikafi na kwana 10. Hafsa mata ta ta kai mai ziyara masallaci. Har ma bayan sun gama hira sun gama tattaunawa, ya rakota, ya fito masallaci ya rakota sama hanya ya kawo ta ta zo gida. Wani sahabi ya gane shi, sai annabi ya ce hiya Hafsatu ibnatu Umar. Ya ce Hafsa ce ɗiyar Umar. Sai sahabi ya ce ya Rasulallah, kana tsammanin in zarge ka in zace ka da wata mace ce? Ko dai labari za ka ƙara gaba ka wani matata ta Hafsa. A ba wani akwai wanda shi ƙoƙarin yake ga aibun ka ba. To wannan yana nan cikin tarihin Ɗabari. Kuma akwai wata mata, ita mata aure ce, amma ta hito da gidan mijinta ta kawo ƙarar mijinta ga annabi.
Manzo Allah ya ce lahiya? Ta ce ya Rasulallah, mijina ba na so ne. Ba ki so ne? Da ce ba na so ne. Me addalili? Ta ce ba ya gyara gashin kai ne, sannan geme ne ya bashe sadada ba gyara kamar buroshi. Manzo Allah ya ce to ki tafi bayan kwana, yadda ya ɗiban mata lokaci, ya ce bayan wannan lokaci ta dawo. To sai kira sahabi ya ce kai an kai kai haka? Annabi ya ce ka je ka gyara gashin ka kuma ka rage shi ka yi aski. Sahabi ya je babin ya gyara geme ne, ya ce to ranar kaza da ƙarhe kaza ka taho ina buɗarka. Ashe annabi ya bata appointment, ta taho ga ta zaune, shi ko ya kamo hanya yana tahiya guda guda, ce dibi wancan. Ta dibe da kyau, ce diba da kyau. Ta canka ya ce in ni canza maki miji da wanga kina so ne? Ta ce kware kware ya Rasulallah. Ya ce diba har ta cewa in dai wangana ya yi. Yana zakkuwa ya ce to ja ta kuyi gida, kan in sake ganin ka kabar gashi hakan. To kaga inda a ce hadisin gaskiya ne na cewa mace al'aura ce da gidan miji sai kabari, ya aka yi wagga ta fito? Annabi ya ce wacce ke hito? A ya kamata ya ce mata wace ke hito ke da al'aura, ko ba haka ba? Kawai suna kirkiro hadisai na ƙarya suna jingina ga annabi. Saboda haka addini da mata ake yin sa don mutane su sani kuskure. Akwai aya a cikin Suratul Ahzab wadda Allah ta'ala ya kawo maza guda 10, ya kawo mata guda 10 masu daraja equally. Allah ta'ala ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina Allah kaseeran waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Wannan a cikin Suratul Ahzab, ka je ka diba. Saboda haka in baka ya tara ba sai ka zama mijin hajjiya, matar ka ta biya kuɗin kujerar Makka, in ta dawo ta sayo ma makawaya. Kaji kai an miji ta ce ka ce to wannan aike ka, ka shigo gida ka ce hajjiya ina kwana, ta ce lahiya lau mai gida, tunda kai baka zo ba balle ta ce ma alhaji. Ka gani baka da hujja. To wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam girmama shi wajibi ne. Cikin darussan da za mu ɗauka zai mana jawabi game da abin da wannan bawan Allah ya gaya mana. Mun je ziyara wajen su Maulana Hafizahullah Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wannan mauludi da ya wuce 17 ga wata. Malam ya ce Allah ta'ala ya jarrabi ɗan adam da jarabawa guda uku. Jarabawa ta farko, ya yarda da Allah ɗaya ne. Da za a tambaye ka menene ya fi wuya ga ɗan adam, ansa shi ne yarda da Allah ɗaya ne. Saboda shi ɗan adam ya son kashi da rahama. Yanzu idan ka samu kana sana'ar mangwaro, sai ka aza guda biyu kace ₦100, sai ka zuba guda 10 kace ₦100, wanda za a fara sayarwa? Ba ku ba ansa. Yawa, to kaga wanga kashi da rahama. An ka zuba ma cikin leda ka koma gehe, akwai twako, akwai mai tsutsa, akwai wanda in ka sha rabi za ka sha ka yadda rabi, ko ba haka ba ne? Amma su waɗanda guda biyu lahiyayyu na kuma sun nana, amma kai ko ka hisan mi? Yawa, to ɗan adam haka yake. Shi ɗan adam ya hison a kasa alloli da yawa abun bauta sai ya zaɓi nashi. Kamar yadda kafiran Annabi Nuhu suka ce wa qalu la tazarunna wuddan wala suwa'a wala yagusa wa yaquqa wa nasara. Allah ya ce wa qad adallu kasira.
Kaga gumaka na ga sunan. Shi Annabi Nuhu da ya zo, wa yake cewa a bauta ma? Allah shi kaɗai. Su kuma manya-manyan kafiran sai suka ce kakku ba abin bautar ku. Da Wuddan da Yahusa da Suwa'a, ga suna, kowa ya zaɓi nashi. To haka Annabi ya isko Makka. Manya-manyan gumaka wanda an kafi sani su ne Lata da Uzza da Manata da Hubal. Su an na talakawa 'yan rabbana wa lakal hamdu. Amma official akwai wanda shi yana da nashi, shi ɗaya ka bauta ta. In ya gama bauta ta ya sa shi aljihu. Shi shi ɗaya ka bauta abu ne. Amma su ko talaka an yi masu manya-manya, wanga an kira shi Lata, wanga Manata, wanga Uzza, wanga Hubal. To sai Annabi ya zo ce masu la ilaha illallah. Wallamu lamun nahiya ga ka'idar nahawu cewa babu abun bauta, there is no God but Allah. Ba wani abun bauta sai wa? To akan haka Annabi ya yi rigima da su shekara 13. Bai yi masu wa'azin sallah ba don ba ta zama wajibi ba. Bai yi masu wa'azin azumi ba don bai zama wajibi ba. Bai yi masu wa'azin hajji ba don bai zama wajibi ba. Bai wa'azin su ba da zakka ba. Abinda dai yake cewa shine Allah. Shekara 13 duk abinda ka san an yi da Annabi akan wannan. Kuma ya nuna musu ƙudura. Allah shi ya halicci sama, shi ya yi ƙasa, da dare da yini, shi ne wanda ya halicce ku. Annabi ya yi tawalu ya ce inna ma ana basharun mislukum. Ni mutum ne kamar ku, amma bambanci na da ku yuha ilayya, ana wahayi zuwa gare ni. To da za a tambaye ka me ya ga ɗan adam shine mi? Yadda da Allah ɗaya ne. Kamar yadda ƙala rawi, wani malami ne mai ban dariya Kano, ta yi wasu kunan sun taɓa ji ne ko sun gani. Yana wa'azi ya ce menene Bature ya yi wanda ya yi hikima duk cikin abin da ya yi? Me za ka ce? Ha? Sikirin baka gano ba. Wani ya ce jirgin sama, ya ce ba gano ba. Wani ya ce babur, ya ce baka gano ba. Ya an kai ta faɗan abin da Bature ya ce baku gano ba. Kun ba ni gari, suka ce a, ya ce jalla, an ga ce wa'ala, ya ce to ku haɗi. Duk sun ga waɗi, ya ce sa. Aka ce to an baka gari, ya ce rigar nono. An bayanci bireziya wagga ta mata. Ya ce duk ita ce wadda Bature wadda komi hikima. Ya ce don ita ma tsohuwa za ta sawa da nesa ka aza budurwa ta. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. To da za mu tambaye ka menene ya fi wuya ga ɗan adam, ansa shi ne yadda da Allah shi kaɗai ne. Ko yanzu shi an rigimar da aka yi da mu ƙasar. Musuluncin gado Allah bai yarda da shi ba. Don babanka yana musulmi, mahaifiyarka musulma, kakanka musulmi, ba ruwan Allah da wannan. Musulunci na wahayi za kai, al-islamul Muhammadi al'asili shi aka son kai. Musuluncin manzon Allah na tushe shi za kai. Wannan kalmar sai ka jaddada ta, ka ce la ilaha illallah, ka yi bara'a. Ibada ce wadda in ba ka yi ta nan ba wallahi sai ka yi ta can. Nan aka sallah, nan aka azumi, nan aka sadar da zumunta, nan duk ibada nan aka yi. Amma akwai ibadar da in ba ka yi ta nan ba wallahi sai ka yi ta lahira. In gaya mana ita, ita ce bara'a. In ba ka yi bara'a ga shugabanni azzalumai ba, don yi masu bara'a yi ma ɗagutu bara'a abinda aka bauta, don su an wakilai. Idan shugaban ƙasar Makka ya ce Lata ta ce a biya haraji, kaga Lata ba ku ba ansa ba. Idan aka tattara haraji, gunkin Lata zai ci? Wa zai ci? Wakilan Lata su za su ci. Kamar yanzu a ce Gwamnatin tarayya ta ce ku biya haraji, ka gane ta? Wata tsohuwa ce a gwamnatin tarayya? In ka je Abuja, ka je Bila, kana ganin wata tsohuwa a ce ita a gwamnatin tarayya? Amma gwamnatin tarayya tana aza doka ko ba ta aza? Ko a ce gwamnatin jiha ta ce ku yi kaza, wata bazawara ta? In ka je Gamban House Bauchi, kana ganin wata bazawara ita a gwamnatin tarayya? Amma mace an ka ce ta ce, ko ba haka ba? Ko kuma ƙaramar hukuma ta Toro ta ce kwanku da kwarkwata ku kowa ya haɗu. Ana ce haka nan ko ba a cewa? To in kun ka haɗu, wacce ku haɗu? Ƙaramar hukuma, wata budurwa ta? In ka je local government secretariat, kana ganin wata budurwa a ce ita ƙaramar hukuma? Wata tsohuwa ta daho tafasa, ban san ko kun san wannan ganyen ba. To da ta daho ta zo kasuwa, sai wani ɗan rabano ya tare ta, ce kawo kuɗin rabano. Ta ce kai ɗan ga, ni ma fa ina da ɗiya. Kada ɗiya na su ga ka tare ni, su ma su jiya su to a yi faɗa. Ka bari in wuce, tsohuwa nake. Sai ce no, I was aside. Ya ce ai shi sashi an kai, ashe ya kole da wiwi, ya sa wani glass kula, no respect. Sai ce lalle shi sashi an kai. Ya ta ce wasa ka? Ce karamar hukuma. Ta ce mu ta an gane ta da ni da ita a gani wata tsufa. Ya ja ta an ta yi local government, an ce masa sakatare ga wani ɗan rabano na ya to da tsohuwa ta ce tana son ganin ƙaramar hukuma. Ya ce wani ɗan iska na. Ya ce a sallame ta. An ce tsohuwa, ranka ya daɗe ya ce a baki hankuri ki ta ki. Ta ce a ita ta hasan ta taho don su yi magana a ga wanda ya tsufa, don kawai tana da ɗaya, kada gobe ta sake hitowa da tafasa ƙaramar hukuma ta tura ɗiyanta. An kai da tsohuwa ta ce ita sai ta ga ƙaramar hukuma. To akwai ta? Babu. Wallahi da ke an ka sallami tsohuwan nan ta wuce. Abinda Allah ta'ala ce muna, in yadda una illa inasa wa in yadda una illa shaidanan marida la'anahullah. Ba abinda suke kira sai mata, ko Hausa ya ce ta ci, wace ta ta ci. Zamanin annabi haka aka cewa Lata ta ci, Manata ta ci, Uzza ta ci. Yanzu ha gwamnati ta ce, ƙaramar hukuma ta ce, gwamnatin jiha ta ce, gwamnatin tarayya. To sai ka yi musu bara'a sannan za ka bin Allah. Amma ba a bi kana bin Allah, kana sallah da azumi, kuma kana bin gwamnati, mushriki kake. Ko da ko ahalin sunna kake, sun suna kake kaji. In kana son ka zama ɗa bawan Allah, sai ka yi bara'a ga waɗanga azzalumai. Kuma in ba ka yi musu nan ba, sai ka yi lahira. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karratan lanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Is harfu zarf ga ka'idan nahau, ko ya zama zarfin zaman ko zarfin makan. Wannan zarfin zaman, Allah ta'ala ya ce yayin da shugabanni waɗanda aka bi tabarra'a suka yi bara'a min allazina taba'u, daga wanda suka bi, suka ce matalakawa ba mu ba ku. Wa ra'awul azaba, da talakawan da shugabanni ga su sun ga azaba. Wata qatta'at bihim al asbab, duk wani musabbabi wanda ya sa sun ka samu alaka ya yanki, babu shirin. Wa qala allazina taba'u, talakawa da sun ka bi masu iko sai suka ce law anna lana karratan, da a ce muna da komawa gidan duniya, lana tabarra'a minhum, wallahi da mai masu bara'a, kama tabarra'u minna, kamar da suka yi mana bara'a. Allah ta'ala ce kazalika yurihimullahu a'malahum, kamar haka nan Allah yake gwada masu ayyukansu, hasaratin alaihim, nadama a kansu. Hasabe ne muhimmala, Don haka nadama ake ne, inda mu'jama ne mai ɗigo sai ya zama hasara. Hasaratin alaihim, nadama a kansu. Allah ta'ala ya ce wa ma hum bi kharijina minan nar. Su talakawan da shugabannin ba masu hitana ba daga wuta, sun shige ta har abada. Nan ka bi su kana cin wuya, suna shan daɗi. Su sha miya mai kyawu, kai ko kana cin tuwo kana ɓata fuska. Gidan da ka kwana babu wutar lantarki, ga sauro, su ko AC a akwai, ba a ɗauke wuta, amma an ɗauke ga injin standby, shi ma ka tada kai na miliyoyi. Su hau mota wadda ba ta jan ramu, kai ko in za ka kasuwa ka hau tsohon mota mai kwan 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 kwan. In ka zo kasuwa sai ka wanke jikinka sannan ka shiga kasuwa saboda kura. Ka bi ka rame, ƙwabrinka kamar itacen girki. Su ko sun ci sun ƙoshi, sun ci diet. Kaga mutum kamar ɗan maraƙi yana magana murya ta ba ta hita, ya yi layan waya. Ba haka suke ba. Wallahi akwai azzalimin da ko kuɗi bai riƙa. In ka taho da lalura sai ce ba shi miliyan 5. Yana da waɗanda yake cewa ba shi miliyan 5. Ko ka ya ce ba shi miliyan 10. Ko ka ya ce ba shi miliyan 50. Ga sunan buhu-buhu, bai taɓa sam, bai riƙa kuɗi. Shi ya wuce magana, sai dai ya riƙa ko dala America ko sterling. Nan ƙasar inda an ga naira 1000, yanzu magana ga da aka yi, iska ya ɗan buga haka, kura ka cankaye ta, sai ka tashi daga kujera. Ka san wani kota ya ke ga kwali ya ɗan shure ya ji nauyi, a za a yi wucewa zai yi, wallahi sai ya duka ya gani a ciki saboda bala'in ƙasar ka. Saboda haka dole ne mu sani, ka yi ƙoƙari ka ci wa jarabawa. Ko da mutane ga ganin mu 'yan wahala, suna ganin wai abin da muka yi kamar wahala na. Mu mun san abin da muka yi, mun yi ku hankali. Domin gara gwamnati da yaranta su ba mu kashi, su kashe mu, su kai mu gidan yari, lahira mu ko mu shiga aljanna, da mu bi su nan mun ci daɗi ba mu ci daɗi ba, da mu da su a samu wuta. Mu ba mu yarda da wannan ba. Jarabawa ta ka yi ƙoƙari ka ci wa jarabawa. Abu na biyu wadda Maulana Hafizahullah ya gaya mana shine cewa imani da wannan manzon. Jarabawa ce babba ka yarda da manzon Allah shugabanka da. Don mu sani, akwai wanda sun yarda da Annabi Musa, amma sun yarda da annabi? Akwai wanda sun yarda da Annabi Isa, amma sun yarda da annabi? To sai ka yarda da wannan manzon. Ka ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah."
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai ka yarda da haka, sai ki yarda da haka. Jarabawa ta uku, tagwaye na. Haka malam ya gaya mana. Ya ce annabi shi ya ban mana su. Da zai barin duniya sai ya ce, "Inni tarikun fikum thaqalain. Kitabun hablum mamdudun minas sama'i ila al-ardi wa itrati, yani ahlu baiti. Lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawl." Annabi ya ce, "Na ban muku nauyaya guda biyu. Littafi ya giya mai kakkiya da sama zuwa ƙasa shine Qur'ani. Wa itrati, da zuri'ata." In baka san zuri'a annabi ba, ya ce, yani ahlu baiti, iyalan gidana. Annabi ya ce kuma lan, harafin lan ga ka'idar nahawu ta abadiya ce, har abada ba su rabuwa, lan ya tafarriqa, har abada ba su rabuwa. Annabi ya ce hatta yarida alayya al-hawl, har sai sun gangara zuwa tafki na, da Qur'ani da kitabullah. Ba ka riƙa guda ka bar guda. Kuskure ne. Kuma in baka yi imani da wanga step na uku ba, baka yi imani da na biyu ba. In baka yi imani da na biyu ba, baka yi imani da na farko ba. Kuma ba ni nace ba, annabi ya ce. Manzo Allah ya faɗi a Ghadir Khumm, ya ce wallahi duk wanda bai yarda da wanga abu da ni yi ba, bai yi imani da saƙon da Allah ya aiko ni da shi ba. Ka diba littafin Al'imama wa Siyasa na Ibn Qutayba, za ka ga hadisin.
Annabi ya faɗi. Ba magana Shi'a ba ce, gano ne ce Shi'a. Na karanta Muwaɗɗa Malik, sai aka ce Annabi ya ce ya ban muna kitabu wa sunna. Wani hadisin ƙarya ne. Ko cikin Buhari ka karanta shi, wannan hadisin ƙarya ne, ba kitabu wa sunna Annabi ya ban muna ba. Kuma magana karatu ta, in ba ka da karatu ya shiru, ba gonar kuta ba. In kitabu wa sunna gaskiya ne, ba a rubuta shi gidan mai. Na je Azare, na ai jihar Bauchi ce ko? To ka je Azare, za a ga katon gidan mai suna ne Kitabu wa Sunna. Ka je Misau, za ka ga katon gidan mai suna ne Kitabu wa Sunna. In gaskiya ta, ba a rubuta ta ga gidan mai, a kira gidan mai da wannan suna. A Talatan Mafara, wani ɗan uwa ya rubuta ga hada fefa, takarda mai kauri, sai ya rubuta Kitabun Lahi wa Itirat, ya liƙa ƙofar gidansu. Sai wani ya zo inda itirati sai ya soke ya ce wa sunnati. Sai ɗan uwan ya zo ya so yadi mai faɗi, ya samu fenti, ya rubuta Kitabun Lahi wa Itirati, yani ahlu baiti, ya liƙa ƙofar gidansu. Sai wani ya to ya sace kallon. Kaga ita gaskiya faɗa akai da ita, amma abinda ba gaskiya ba ba a faɗa da shi. Kaji ba kitabu wa sunna Annabi ya goma da ba, Kitabun Lahi wa itirati. Kuma komi girman malami, komi zama ne shak, in baka san haka ba wallahi jahili kake. Kuma ba ra'ayin Shi'a ba ne, Annabi ya faɗi. Sai in shi ma ka ce baka bi ne, dan Shi'a ne tun da ya faɗa haka. Kuma ahlul baitu ba su ne Ali Aliyu ba, Ali Aqilu, Ali Jafaru, Ali Abbas, ba su bane. Ka san ga karatu, in mutum na karatun qawaidi, muqaddima, bismillah, na fara karatu da suna Allah, Arrahmanu mai gaman makyauta a duniya, Arrahimu mai keɓaɓɓen jinƙai a lahira, wa sallallahu, Allah ya daɗa tsira, ala sayyidina, akan shugabanmu, Muhammadu mai suna Muhammadu, wa ala alihi, da alayensa, wa sahabihi, da sahabbansa, wa sallama, da aminci, taslima, aminci mai yawa. Ce Allah ji amma ce ka ji karatu. Ya ce to ga ta malam su a ahlul bait, sai ce Ali Aliyu, Ali Aqilu, Ali Jafaru, Ali Abbas. Ce Allah ji amma ce ka ji karatu. Ana haka ko bai? To ba suna kan ga ba su iyalan gidan Annabi. Domin kalma Ali tana nufin jama'a. Ƙur'ani Allah ya ce Ali Fir'auna. Ko fasara ma jama'a wa? Aha, in ka ce Ali Aliyu, jama'a wa? Ba kuma an sa. In ka ce Ali Jafaru, jama'a wa? In ka ce Ali Aqilu, jama'a wa? In ka ce Ali Abbas, jama'a wa? To so a Ali Muhammad. Su muka magana. Sai ka ci wa gajara ba sannan za ka sanin ko su a iyalan gidan Annabi. Su a Ali Muhammad. In baka sani ba, tambayi yan Budiya. Saboda su har da fareti suna faɗin sun ce Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Hussein. Da fareti za ka ga suna bugawa, suna girmama su. Su ahalul kisa'i, wanda Annabi ya lulluɓe da su cikin mayafi. Buhari ya kawo a cikin littafi ne, ban ce mai sahihu don ba sahihu na ba. Mu a wurin mu Qur'ani shi ɗaya as-sahihu, wanda Allah ta'ala ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Bata ba ta zo ma Qur'ani gaba gare ko baya gare. A wani wuri ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizu. Mu muka saukar da Qur'ani, mu ne masu kiyaye shi. Amma duk wani ɗan adam ya rubuta littafi, akwai daidai ciki, akwai ba daidai ba. Wannan kuma har Shi'a, kada wani ya aza cewa wai sunna muka suka komi. Babban littafin hadisi a duniyar Shi'a shine Usulul Kafi. Ko shi ciki ne akwai daidai, akwai ba daidai ba, don wani ya rubuta shi. Amma Ƙur'ani magana wana To shi daidai na, babu ba daidai ba, shi asahihu. Amma ka ce Kitabul Buhari, Kitabu Muslim, Kitabu Tirmizi, Kitabu Nasa'i, jingina shigare. To Buhari ya kawo a cikin littafinsa hadisul kisa'i, hadisin mayafi wanda annabi ya lulluɓe da su, su huɗu annabi kuma ya tallata su ga Allah, ya ce Allahumma ha'ula'i itirati ya'ani ahlu baiti fashab anhumur rijisa wa dahhirhum tadhira. Sai ga mala'ika Jibril da wahayi yana cewa inna Allah ya qara'uka salam wa yaqulu inna ma yuridu Allah li yasba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirukum tadhira. Kuma ba ra'ayin Shi'a ba ne. In kana da karatu bari in baka area of concentration. Kadiba Durrul Mansur na Imam Suyuti, kadiba Ibn Kasir, shi ma mallamin sunna ne. Ƙarƙashin wagga aya da za ka ga hadisai, kuma ya kawo hadisan Ahlul Bait da hadisin Kisai. Ba magana ce ta Shi'a ba. Hatta salatin da muka yi akwai masu cewa na ce ma kan mu taho maulidin, kace mu taho. Kaga ba su sa sahabbai ga salati. A malam, kai da an kace kai aiki kana sa kanka, ba ku ba ansa ba. A Allah ta'ala shi ya fara wa annabi salati. Da ya halicci mala'iku ya ce kun gane ina mai salati ku yi mai. Da ya aiko shi da saƙo aka samu mumine, Allah ya ce su ma mumina su yi mai salati. Su wa an mumine zamanin annabi? Ba ku ba ansa ba. Sahabbai. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Suka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Manzo Allah ya ce la tusallu alayya salatul batra, kakku yi man salati yankakki, ba ni kaɗai nake ba, kusa da iyalan gidana. Suka ce a za mu yi? Annabi ya ce ƙulu, ku faɗa ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kaji sahabbai ciki? Annabi ya ce ga yanda za su yi. Kuma in cewa a yi salati ba a sa sahabbai ba laihi ne, to ku fara ganin laihi yan ɗariƙa, don su ma suna salatul fatihi babu sahabbai ciki. Kadiba salatul fatihi, Allahumma salli ala Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Kaji sunan sahabi? To kumbiri ga doki, sakiya ga jakki, don an gane gajere dan ba yi ma kowa. An ce sunan kura ya ɓaci tun tana ya ƙarama. Kawai don muna yin shi a shi na kowa bin mu da baƙayya diya ba ka tsaya ka ji hujja. Duk abin da ka ga muna yi, tambayar mu hujja, wallahi za mu baka. Ba mu ce ba mu laifi ba, amma dai abin da muke yi ba magana Shi'a ba ce, musulunci na. Inna dina inda lahil Islam, addini a wurin Allah shine musulunci. Kuma Allah ta'ala ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Akwai mai cewa to ai annabi ya ce ikhtilafu ummati rahmatu. Eh haka ne, amma kuna fassara hadisin ba daidai ba, domin ku lugga kuke fassara ba istilahi ba. Annabi ya ce ikhtilafu ummati rahmatun, amma sai kuna fassara lugga kuna cewa annabi ya ce sabanin al'umma ta rahama ne. Ba haka yake nihi ba. Ba inda annabi ya ce mu yi saɓani, don ba aiko mai da wahayi na saɓani ba. Ibn Qutayba akan wanga ra'ayi ya rubuta littafi suna ne al-ikhtilaf.
Duk wani hukunci na addini Ibn Qutayba sai da ya kawo saɓani, ya ce akwai saɓani, kuma ra'ayinsa ne, ba wahayi ba ne. In za mu bi manzan Allah ba mu saɓani. Wanga hadisi abin da yake nihi ikhtilafu ummati rahmatun, shiga da fice ga al'umma ta rahama ne. Kaji abin da ka nihi da ikhtilaf. Misali, idan aka ce masallaci ne, wasu za su je su yi sallah, wasu sun gama hitowa za su yi, mi zai faruwa? Ba kuma ansa ba kiliya za a yi ba, wayan ga su shiga, waɗanda su yi haka. To haka aka yi zamanin annabi, wasu su shiga wurin annabi lokacin da suka shiga, su kuma wasu suka hitowa lokacin wajen manzan Allah. To sai annabi ya ce shige da fice rahama ce, domin in duk kowa zai zo lokaci guda, annabi bai da wurin da za a ɗauka su. Shi ake nihi, ba ana nihin saɓani ba wanga da aka. In kuma wani ya ce to ai annabi ya ce al'umma za ta kasu kashi 73, al'umma an ce za ta kasuwa, ba addini ba. Yahudawa annabi ya ba mu labari sun kasu kashi 71, ya ce kuma kashi guda cikin Yahudawa su ɗaya daidai, kashi 70 duk ‘yan wuta ne. Ya ce kuma Nasara mutanen Annabi Isa za su kasu kashi 72, ya ce kashi guda su ɗaya a daidai, kashi 71 mutanen da wuta sun kai. Ya ce wa hadhihi ummatu, ba hadhihi dina ya ce ba, wa hadhihi ummatu satafruqu 73 firqatun, 72 firqatun fi nari illa wahidun. Annabi ya ce wagga al'umma za ta kasu kashi 72, kashi 73, kashi 72 duk ‘yan wuta ne, sai kashi guda su ɗaya a daidai akan abin da nake. Sai sahabbai suka ce ka siffanta mana su ya ma'aikin Allah. To kaji inda an kai rigima, sai an ka kirkiro hadisi an ka ce annabi ya ce ma ana alaihi wa ashabi, abinda nake a kai ne da sahabbai na, to shi a daidai. Wagga ma annabi bai ce haka ba, ƙarya ta. In ba ka da karatu ka yi shi, in kuma kana da karatu ka zo mai bahasi. Da haka ka ji malamai suna cewa ma ana alaihi wa ashabi, annabi ya ce abin da kasance gare da sahabbai. Wagga ma su sahabban za a sa cikin addini, su ma mabiyana ba su da darajar da za a koyi da su. Kaji wajibi ne mutane su sani su wane wanda annabi ya ce. Wannan dai hadisin da ba a so shine inni tarikun fikum thaqalain kitabullahi wa itrati. Kaji wanda annabi ya ce a daidai, mu riƙe Qur'ani dawa Ahlul Bait, wanda duk ya riƙe su shi a daidai. Kuma in ka riƙe Ahlul Bait baka shigo sahun gwagwarmayar tabbatar musulunci ba, ba daidai kake ba. Kuma in ka riƙe gwagwarmaya ta akan gwamnatin musulunci kuma baka yadda da Ahlul Bait kake ba, ba daidai kake ba. Sai ka yadda ka zama ɗan gwagwarmayar tabbatar musulunci sannan ka riƙe iyalan gidan annabi, don haka annabi ya ce. Don wasu sai sun ce su in dai gwagwarmaya za a yi ta tabbatar musulunci to da su za a yi, in ko ba haka ba to fala. Wasu kuma sun ce su shi'a za su, amma ba su gwagwarmaya, ba su bara'a ga ɗagutu. Ga mutum sunan ɗane Baƙiru, wani sunan ɗane Ali, sunan ɗaya ta faɗi matu, amma kuma yana kaɗa ƙuri'a ga azzalumi. Ƙarya na faɗi ko gaskiya? Akwai su ko babu? To ba daidai suke ba. Saboda Allah faɗa mai imami guda na Ahlul Baiti wanda zai ɗa'a ga shugabanni azzalumai. Da akwai? Yanzu da Imam Ali zai dawo zai yarda da APC da PDP, ba shi ya shugabansu ba Ahlul Baiti. Da sai da Zahara za ta dawo za ta yarda da APC da PDP, salamullahi alaiha. To kai da an mabiyi me kai ka? To abu na ƙarshe da zan faɗi da yake na ga dare yayi, Allah ta'ala ya ce wa yawma nad'u kullu unasin bi imamihim.
Ranar da za mu kiran koɗanne mutane tare da shugabansu. Idan aka yi tashin kiyama, Allah ta'ala ce ina Najeriyawa, su Okonka da Ngozi da Inyari da Chukwuma da Inno da Fadimatu da Isa da Musa, duk aka taso. Allah ya ce ina shugabanku? Muka ce Ahmad Bola Tinubu. Gobawa. Kasan Gobawa wanda bai iya Hausa ba. Ya iya Hausa? Gobawa ne. Wanda ya to muku da sabuwar shinkafa. In kun ka zuba mata ruwa ta ƙara kumburi. Ko sai na yi muku wasani. Buhun garin kwaki nawa kun ka cika in kaka ta yi? To sai aka ce ma 'yan Najeriya ina shugaban ku, suka ce Ahmad Bola Tinubu. Ana zuwa ga annabi? To tunda ya kamata mutum ya sani. Allah ya zaɓi jagora, malami, magajan annabawa, Sheikh Ibrahim Yakubu Alzakzaky. Bahaushe ya ce ko na goyi ya san kura. Ko mai sharan hasidin idza hasada haka, da ganin malam Zakzaky ka san malami. Kuma shi ɗaya an malamin da bai zuwa gidan gwamnati, kuma bai yarda da gargajiya ba. Ya ce mana la ilaha illallah, babu hukuma sai ta Allah. La ilaha illallah, babu gwamnati sai ta musulunci. To live or to die. Kuma mu almajiransa mun kuna ba mu tare ƙauri. Muna samari ba mu bi gwamnati ba, muna dattawa wallahi ba mu binta. Kuma muna nan tare da malam. Kuma wannan gwagwarmaya sai ta yi nasara da ikon Allah. Kuma wurin da babu ƙasa aka gardama kokowa. In kana da shekararru nan gaba za ka gani. Don za a kai inda an ka kai, ba don Allah ba za a dawa. Wallahi, wanga halin da muke na maci na rayuwa da mutuwa da aka yi da rashin tsaro da rashin lafiya da matsalar abinci da yunwa, duk waɗannan halin da muke kai tsammanin cewa wai za su rage, sai dai a ci gaba. Ma dama ba a dawo an ka bi Allah. Wallahi, wallahi sai an kai sadda gwamnati ba ta iya biyan albashi a ƙasar nan. Kuma wallahi sai an kai sadda komi zai tsaya cik a ƙasar nan. Kuma in masara ta ji zahi ita za ta ɗaɗu. Lokacin za ka ji mutane na cewa ina 'yan baraza masu maganar jihadi, gara dai a yi jihadin ga mai shahada ya yi, saboda abu ya yi tsanani. In tabbata muna a Zamfara da talauci ya talauci, headmaster ya waye gari ba albashi, ya nemi kwadago, ya je kara kunkuru ne yana noma. Ya ce wallahi inda ƙahon da za a hura kiyama ga hannu ne yake da ya hura. Duk mai mutuwa ya mutu. Kaji, saboda ya ga bala'i. Matsuwa ta yi matsuwa. To wallahi za a kai haka nan ƙasar nan. Ba fata na muka yi muku ba, amma za a kai. In ko ba ku son haka nan, to ku dawo ku goyi bayan wannan bawan Allah. Al'ummar musulmi mu ci gaba da gwagwarmaya a kauda azzalumai, a tabbatar da adalci. Wannan shine kira irin na manzon Allah. Kuma abu na ƙarshe, muna fatan Allah ya haɗa mu tare da manzon Allah Darus Salam. Allah ya saka ma 'yan uwa da suka shirya wannan program. Allah ya maimaita muna, ya sa da mu za a maulidin baɗi da baɗin baɗaɗa da baɗaɗe cikin ƙoshin lahiya da yalwar arziki da sabati akan tafarki. Allah ka sa su malam su dawo lafiya lau. Ummu Shuhada, Allah ya sa ta dawo tana tafiya da kafafuwanta. Malama Zinatuddin, Allah karɓi shahadar shahidanmu. Wannan al'umma taka ce, zukatansu naka ne, Allah ka ganar da su wannan kira. Mu da muka gane, Allah ka ba mu sabati. Allah ka isan muna da isarka inda ba mu ya isan mu kanmu. Allah muna roƙonka duk makircin maƙiya, Allah ka mayar da shi a kansu. Wayannan barayi in suna da rabon shari'a, Allah ka sa su tuba. Masu sa su, Allah ka isan muna gare su.
Allah ka rusa wa gwamnati kafira azzaluma, ka tabbatar mana da hukuma musulma adila. Marhum Dr. Ibrahim Suleiman, Allah ta'ala ka sa shi cikin rahamarka, ka sa shi cikin jannatul firdaus. Wannan gini da ya a wannan gari, Allah ka ƙarfafa shi, domin ruhinsa yanzu yana tare da mu. Kuma za a gaya masa cewa tashi ka ga abin da ka yi na alheri. Yanzu ya hi mu farin ciki, domin hadisi ya zo, manzo Allah ya ce man dalla ala khairin ka fa'ili, wanda ya nuni akan aiki na alkhairi yana da lada kamar wanda ya aikata. Wa haka za man dalla ala sharrin ka fa'ili, wanda ya nuni akan aiki na sharri to yana da zunubi kamar wanda ya aikata. To kaga shi alheri ya kawo, kuma Allah bai nufi rayuwa ta yi tsawo ba, kaga ya shammaci duniya. Abin da ya rage mai yan uwa na wannan gari da sisters, a samu sabati. Kar ku yadda a samu wani ya kauce ma abin da ya kira ku a kai. Kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya samu sabati, ya mutu akan wannan hanya. In kuma shahada ce, kaga an samu babban rabo. Bi haƙƙin Muhammadin wa ahli baitihi salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bana ya isar da saƙo, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mun ji kuma mun ɗauka. Jawabin su malam ba su buƙatan ta'aliki, in ma na buƙata ba irinmu ne masu yin ta'aliki ɗin ba, saboda Allah tabaraka wa ta'ala musu baiwan da ba kowa Allah masa baiwa cikin mu ba, a cikin manya-manyan almajiran jagora hafizahullahu, kamar da muka faɗa cewa sun ga jiya kuma sun ga yau a cikin wannan harka da Allah tabaraka wa ta'ala mana baiwanta. Illa iyaka muna wasu malam godiya masu tarin yawa kamar da suka zo lafiya, Allah ka maishe su gidajensu lafiya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon sake gayyato su a wasu lokuta. In muka gayyato su kuma, Allah tabaraka wa ta'ala ka ba su ikon amsa wannan gayyata ɗin. Mun yi fata, mun yi burin a ce su malam aƙalla sun yi mako guda ko kwana 10 a wannan yanki namu, amma saboda ana buƙatan su a lunguna da saƙo da dukkanin inda aka ji labarinsu, sai zamanto kash haƙar mu bata cimma ruwa ba. Amma muna ƙara miƙa ƙoƙon mu zuwa ga su malam, wannan yanki namu lalle na buƙatan ku wajen isar da wannan saƙo na musulunci, wajen dafa wa jagora hafizahullahu. Haka a madadin 'yan uwa a almajiran Maulana sai da hafizahullahu na wannan gari, kuma almajirai 'ya'ya masoya na almarhum Malam Dr. Ibrahim Suleiman na wannan gari na Rinji da kewaye, muna cewa mun gode, mun gode. Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu gaban Muhammadu Rasulullahi. Haka insha Allah za mu yi abun magana.